Kilishi wani nau'in nama ne da ya yi shura a ƙasar Hausa wanda al'umma ke amfani da shi yau da kullum. Kan haka ne Premier Radio ta ziyarci unguwar Malikawa Garu da ke ƙaramar hukumar Bichi, unguwar da ta yi fice a harkar yin kilishi.
Yadda muke yi, idan aka yanka sa muka ɗauko nama, daga ɗauko nama za a zo ainihin sauke naman kenan. Idan suka sauke, muna da masu buga ma ƙanƙara kafin gari ya waye. In gari ya waye za a ɗauko shi, akwai masu yaɗi, wani dama shi yaɗin ya iya. To akwai kuma ainihin wanda kuma zai falla shi irin pieces ɗin nan a fidda ainihin gaulika haka. Shi ma wannan muna da wannan mai wannan aikin daban yake. Idan an buɗe shi, to shi ma wannan aikin shi daban ne. Yana yi kuma yana ɗora masu lailaya suna lailaya. To ainihin shi kuma idan mai lailaya ya gama lailaya, muna da mai shanya, ainihin za a buɗe kenan akan karan gado. Sannan yana buƙatar mai juya. To shi ma mai juya shi ma aikin shi daban, amma mai juyawa bai iya shanya ba tukun. Bayan nan ya gama juya na ɗaya, akwai mai yin juyi na biyu. Shi ma ainihin mai yin juyi na biyu shi ma bai iya na ɗaya ba, saboda shi ma ana renon shi ne, wata zai iya wannan na ɗayan. Yawa bayan nan kuma idan ya gama wannan aikin shi kuma sai mu samu yaran da za su tattara mana shi, kamar gado ɗaya na aka saya mai da shi biyu, a ɗan takura yadda ba zai tsare mana wuri ba. Daga nan a zo kan mai gashi a tsoma shi, mai tsomi daban yake. Idan ya tsoma naman nan, shi ma wannan mai juya daban. In an gama ana buƙatar gashi, aka sa wuta, wanda zai tattara ya ɗauke shi ya kai shi gindin murhu, mai gashi yana can. Mai gashin ya gasa ya ɗauko da shi, akwai wanda yake ajiyewa shi ma, wanda yake buɗe shi ainihin kar a bar shi a haka a takure. Nan ya buɗe haka in ya bushe a takure ba zai tashi yadda ake so ba, zai koma ya ƙadandane. Sannan shi ma yana shirya shi har ta kai ga kan an gama a sa shi a roba.
Ɗaya daga cikin masu sana'ar ta kilishi, Musa Malikawa Garu kenan. Kabiru, shi ma ɗaya daga cikin masu sana'ar, ya bayyana yadda ake fara sarrafa gyaɗar da ake yin kilishin da ita.
An kai ta inji an markaɗa ta. Idan aka markaɗa ta, za mu ba iyalanmu kuma su cire mana man. Ita kuma wannan gyaɗa za su kawo mana ita mu sa yaranmu na ƙasa da waji su dama ta.
Dama ta ake.
Dama ta ake da hannu. Kaga za a kai inji a tuƙa. In an kai inji an tuƙa, to kuma za a kawo wa
Kasuwar kilishi kasuwa ce da take ci yau da kullum, inda wannan kasuwa ke karɓar baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kano da sauran jihohi. Habiba Dalhat Yusuf, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.